Ba ƙaramar sa'a na taka ba, saboda yadda al'amuran suka faru ne kamar almara. Ina zaune daga ni sai gajeren wando, sai ga Shatu ta shigo, tana karairaya tana ƙifta min ido, wanda hakan wata alama ce da ke nuna cewa yau za a yi gwagwasula. Ba komai ba ne gaskiya, na tabbatar da cewa yau zan zira ma Shatu burana a cikin durinta. To amma ya za a yi hakan ya kasance mai sauƙi kasancewar ba mu taɓa yi ba ni da ita. Amma dai na daɗe idan na ganta, na kalle ta, burana tana miƙewa sosai da sosai. Haɗiyan yawu nake yi ba ƙaƙƙautawa, ina lashe leɓena, yayin da ita kuma tana karairaya tana girgiza min ƙirjinta. Manyan nonuwan nan nata masu ɗaukar hankalina sai kaɗawa suke can na hango kansu ya turo riga. Ƙarfin burana ya ƙara ƙarfi. Burata ta ƙara ƙarfi mai ƙarfin gaske. Na miƙa mata hannuna alamun ta zo. Bata Musa ba ko ta zo, tana zuwa ta riƙe hannuna. Na jawo ta ta zauna a gefena sai na rungumo ta da hannuna na dama. Har sai da hannuna ya taɓa gefen nononta. Sai ta kwanta a kan ƙirjina, nonuwanta suka dawo a kan cikina da ƙirjina kasancewar na fi ta girma. Ita irin 'yan matan nan ne madaidaita masu ɗan matsakaicin jiki. Abin da ya fi komai girma a jikinta su ne nonuwa da kuma tarin mazaunai. Su ne suka fi komai girma a jikinta. Na haɗiyi yawu da ƙarfi ka ji ƙwat. Ta ɗago kai ta kalle ni. Sai na ƙifta mata ido sai ta saka min wani lallausan murmushi. Ta ƙara kwanciya a jikina. Lallausan jikin nata ya daɗa ratsa ni, ya sa na ji wani masifaffen daɗi ya ƙara shiga ta. A hankali na fara shashafa gefen nonuwanta da hannuna na dama. Ina shafa su har na zo dai na kama nononta na dama da hannuna. Ina matsawa a hankali, ita kuma a daidai wannan lokacin ba abin da take kallo sai burata da take ta wutsul-wutsul a cikin gajeren wandona irin na 'yan bal ɗin nan. Sai ta sa hannu ko ta ɗan shafa ta. Sai ta ce min, "Menene wannan?" Na ce mata jijiya. Ta ƙyalƙyale da dariya ta ce, "To a fitar min da wannan jijiya in gani." Na ce, "To idan na fitar miki a baki za ki sa?" Ta yi dariya ta ce, "A baki kuma? Dama a baki ake sawa?" Sai na ce mata ba a nan ake sawa ba. Amma dai ki ɗan tanɗe min ita. Sai ni ma daga baya sai in nuna miki inda ake saka ta. Hakan na ɗora ta a kan jikina ina shashafa ta a hankali a hankali. Muna taɗin mu na soyayya da kwantar da hankali. Na ce mata, "Shatu, dama na daɗe ina son ki. Ina neman lokacin da zai yi daidai da faɗa miki wani saƙo mai matuƙar muhimmanci." Ta ce, "Wane saƙo ne wannan?" Na jawo ta, na ƙara haɗa ta da jikina sannan na matso da bakina kusa da kunnenta na ce mata, "I love you. I will always be the one to cherish you more than any other male on this earth." Ta yi dariya ta ce min, "Gaskiya ne. Yanzu me kake so in yi maka da zai nuna maka cewa na amince da kalamanka?" Na ce, "No, I don't need you to do anything. Just relax and cool your mind because I have so many things to tell you, my queen." Mu haɗu a kashi na gaba a wannan labari mai suna Shatu Gonar Daɗi.